Miss Tina tana ɗaya daga cikin malamai mafiya ƙauna a makarantar Victory Community School. Ita ce ke koyar da ajin Upper Primary, kuma duk makarantar sun santa da kuzari da farin ciki. Kowace safiyar Litinin ita ke jagorantar taron makaranta. Ɗalibai suna tafa hannu suna rera waƙa tare da ita. Ko waɗanda suke barci a safiya suna murmushi su shiga. Kullum tana sa yara su ji daɗin fara rana. Har ila yau, Miss Tina ita ce shugabar Yellow House, wadda ake kira Unicorn House a lokacin wasannin Interhouse. Tana ƙarfafa ɗalibanta da kalamai masu daɗi, tana musu sowa da goyon baya. Saboda ƙoƙarinta, Unicorn House ta lashe gasar wasannin makaranta a waccan shekara. Wani ɗalibi har ya riƙa rawa a gabanta yana riƙe da kofin nasara. Iyaye ma suna ƙaunarta. A ranar haihuwarta tana karɓar kyaututtuka, kek da yadudduka daga iyaye masu godiya. Wasu ma suna aiko mata da kayan abinci kawai don nuna godiya. Wata rana Asabar a kasuwa, wata mai sayar da tumatir ta kira ta. "A'a Miss Tina, zo nan mana, ki zo ki saya a wurina, kina koyar da 'yata. Ga tumatir nan, zan baki rabin farashi." Wata 'yar kasuwa ma ta ce da murmushi, "Dana yana Basic 3, ina fatan ya shiga ajinki nan gaba." Miss Tina ta yi murmushi ta gode musu. Ba wai koyarwa kaɗai take yi ba, zuciyarta ce take jan wuta ne. Kowa ya san tana kula da yara da gaske. Amma komai ya sauya ranar da aka saka Ezekiel da Sandra a ajinta. Ranar farko makaranta ta cika da hayaniya. Ɗaliban Upper Primary 3 sun zauna cikin farin ciki da hira. Miss Tina ta tsaya a gaban aji cikin annashawa. Ta ce da murya mai daɗi, "Barka da zuwa kowa, kafin mu fara darasi, kowannen ku ya tashi ya faɗi sunansa da abu guda da yake so." Ɗaya bayan ɗaya yara suka tashi suna gabatar da kansu. Ajin yana tafa musu hannu. Komai yana tafiya daidai har sai da aka kai ga wani shirshirin yaro da ke zaune kusa da taga. Miss Tina ta nuna shi. "Lokacinka ne, menene sunanka?" Yaron ya tsaya yana murmushi kawai, bai ce komai ba. Ta yi murmushi tana tunanin kunya ce. "Sannu dan uwa, na ce menene sunanka?" Har yanzu ya tsaya yana murmushi ba tare da magana ba. Wasu yara suka yi dariya. Miss Tina ta dan murtuke fuska. "Wannan karo na uku kenan da nake tambayar ka. Kada ka ɗauke ni wasa. Menene sunanka?" Shiru. Ta matso kusa da shi ta ɗaga murya. "Na ce menene sunanka?" Yaron ya razana. "Malama, ki yi haƙuri, me kika ce?" Idananta suka buɗe. "Me? Na fada sau uku. Kana wasa da ni ne? Na tambayi sunanka." Cikin muryar sanyi ya ce, "Oh, sunana Ezekiel." "Madalla, zauna." Sai wata sabuwar yarinya mai manyan idanu da nutsuwa ta tashi. "Sunana Sandra." "Barka da zuwa Sandra," Miss Tina ta ce cikin ɗan gajeren murya saboda har yanzu tana jin haushi. Bayan gabatarwa, Miss Tina ta ba su takardar aiki. "Kuna da minti 15, ku fara yanzu." Ajin yayi shiru, yara suka fara rubutu. "Da minti 5 suka rage," ta ce. "Minti 5 sun rage." Yawancin yara suka ji, suka fara kammalawa, amma Ezekiel ya ci gaba da rubutu.
Wani yaro a gabansa ya juya ya ce masa, "Lokaci ya cika, ka mika takardarka." Amma bai tsaya ba. Yaron ya sake cewa, "Mika yanzu!" Ezekiel ya fara tashi yana shirin tura shi. Miss Tina ta zo da sauri. "Me ke faruwa? Za ka yi fada ne? Baka ji na ce minti 5 sun rage ba?" Ezekiel ya ce, "Malama, ban ji ba." Miss Tina ta ƙwace takardarsa. "Ba zan yarda da fada a ajina ba. Zauna!" Ya zauna ya nannade hannu. Bayan aji, Miss Tina ta shiga a ɗakin mu'allamai ta fara gyara takardu. Wasu sun yi kyau, wasu ba su yi ba. Da ta buɗe ta Sandra, ta tsaya cak. "Wannan menene?" Rubutun ya watse, babu tsari, manyan harufa a ko'ina. Ta ɗauki ta Ezekiel. Rubutunsa mai tsafta ne, bai gama ba, amma ya yi ƙoƙari. "Wannan yarinya zan ganta gobe." Washe gari, Miss Tina ta shiga aji da takardun da aka gyara. "Kowa ya zauna, mu gama da wannan." Ta fara kiran sunaye tana raba takardu. Da ta kai ga Sandra, ta tsaya. "Sandra, tashi, kin samu 0 cikin 10." Ajin ya yi salati, wasu suka yi dariya. Ta tsawatar musu. "Sai shiru!" Ta juya ga Sandra. "Kin san nawa iyayenki suke biya? Shekarunki nawa?" "Ina da shekara 10, malama." "10? Kuma wannan ne rubutunki? Abin kunya ne. Ya kamata ki ji kunya." Ta ba ta takarda ba tare da kallanta ba. Sandra ta zauna da fuska ja. Sai ta kira Ezekiel Samuel.
Ya tsaya yana murmushi kamar kullum. "Zo ki karɓi takardarki." Shiru. "Ezekiel, zo ka karɓi takardarka. Kai kurma ne." Har yanzu yana murmushi.
Miss Tina ta zo ta ja kunnensa. "Me ke damunka? Ina ta kiranka?" "Malama, ban ji ba." "Ƙarya kake, kana wasa ne." Ta nuna takardan. "Kin samu 5 cikin 10. Kada ka zo ka ɓata min suna a wannan makaranta." Ya zauna ba tare da magana ba. Bayan makaranta, Tina ta zauna akan benci kusa da ƙofar makaranta. Sai wayarta ta fara ringing. James Afion ne. "Hello, darling." "Hi, sweetheart, yaya ranar ki?" "To, Allah, amma na gaji. Wannan sabon ajin nan ya fara damuna." "Kada ki damu, za ki yi kyau. Ke malama ce mai ban mamaki. Ka faɗa wa wancan yaron da ke ajina da yake sa kaina juyawa." "Wane yaro?" "Akwai wannan Ezekiel. Kullum yana murmushi, ya yi kamar bai ji ni ba. Na yi haƙuri sosai, amma ina ganin yana jin daɗin bata min aji." James ya yi shiru na dan lokaci. "Kin sani, wataƙila ba da gangan yake ba. Ki yi ƙoƙarin fahimtansa." "Na yi ƙoƙari, amma yana sa ta yi wahala sosai. Ba zan bari kowa ya bata min suna a wannan makaranta ba." Suka gama kira, amma zuciyarta har yanzu tana tafasa. Washe gari, Tina ta tsaya gaban aji da alƙalami. "Yau za mu koyi multiplication." Ta yi bayani a hankali, tana zana kibiyoyi, tana rubuta lambobi da kyau. "Wa zai zo ya gwada a allo? Mu ga wanda yake sauraro." Idonta ya sauka kan Sandra. "Sandra, fito." Sandra ta tashi a hankali, tana riƙe marker kamar yana da nauyi. Ta isa allo, ta zauna nan. Miss Tina ta faɗi tambaya, amma Sandra bata motsa ba. Lambobin a allon suna mata kamar suna rawa. Ta kiftawa ido so ɗaya, so biyu, amma har yanzu lambobin ba su tsaya ba. "Sandra, me kike jira? Ba mu zo nan mu kalli kina sha'awar allo ba. Za ki iya warware tambaya?" "Malama, bana ganin shi da kyau." "Me kike nufi ba kya gani da kyau?" "Ban sani ba. Lambobin suna rarrafe." Ajin ya fashe da dariya. Tina ta girgiza kai ta ce da ƙarfi, "Ah, to, mutanen ƙauyen ki sun biyo ki makaranta yau. Ok, ba na nan dan wannan. Durƙusa, a nan, durƙusa, durƙusa. Tun da kina so zama dabba, durƙusa." Miss Tina ta sake duba ajin. Idonta ya faɗa kan wani yaro da yake murmushi a kan desk. "Ezekiel, ubangidan murmushi, fito." Ezekiel bai motsa ba. Ta daga murya ta ce, "Allah, wannan yaron nan yana so ya gwada ni ne. Na ce fito." Wanda yake kusa da shi ya tura shi a hankali ya ce masa, "Malama na kiranka."
Ezekiel ya juya ya kalle shi, sai wani ya ce da murya mai ba'a, "Ladies and gentlemen, ku tafa wa Mr. Ezekiel, dan shugaban ƙasa, yayin da yake fitowa." Ezekiel ya tashi ya zo a hankali zuwa gaba. "Ka ɗauki chalk ka warware wannan." Ya yi ƙoƙari ya rubuta wani abu, amma ba daidai ba ne. "To, ku biyu, durƙusa a gefen juna. Tun da kun zo nan don drama." Ta riƙe hannunsa ta ja shi gaba. Suka ci gaba da durƙusawa har lokacin darasi ya ƙare. Ko da aka buga ƙararrawar break, ba su motsa ba. Miss Tina ta fita. A ɗakin malamai, Mr. Bayo yana duba wani file sai ya ga Tina ta shigo da fushi. "Tina, kina kama da kin ɓaci, lafiya? Kina ganin lafiya?" "Na gaji. Ban san abin da na yi ba da yasa nake shan wannan wahala." "Me ya faru?" "Ezekiel da Sandra su biyu sun zo su lalata min rayuwa." "Ki sanyi, me suka yi?"
"Komai." Sandra ta tsaya a gaban allo, ta ce, "Lambobi suna rarrafe, rarrafe." Ta ce, "Ɗaya na zuwa hagu, biyu na zuwa dama. Na ce ta durƙusa kafin ta bata min suna." "Ezekiel fa?" "Haba, ba za ka yarda ba, bai ma amsa ni ba, kawai yana tsaye yana murmushi. Na ja shi da ƙarfi na sa shi durƙusa a gefen abokiyar laifinsa." Mr. Biyo ya daure fuska. "Amma wataƙila wani abu ne daban ke faruwa. Kin taɓa ƙoƙarin?" "Eh? A'a, dan Allah, ba na son motivational talk yau. Yaran nan suna so su bata min suna, amma ba zan bari ba. Allah ya kiyaye." A cikin aji, rana ta yi sama. An gama break. Sauran yara suna ci suna wasa a waje, amma Ezekiel da Sandra suna nan durƙusawa. Da makaranta ta tashi, yara suka ɗauki jakunkuna suka tafi, malamai suna sallama, amma Ezekiel da Sandra suna nan. Miss Tina ta shigo ta ɗauki jakarta sai ta tsaya. "Na manta na hukunta ku biyu, har yanzu kuna nan? To, ku tashi ku tafi." Sandra ta tashi a hankali, amma Ezekiel bai motsa ba. Har yanzu yana durƙusawa, idonsa ƙasa, kamar bai ji ba. Miss Tina ta yi tsaki. "Ki gaya wa saurayinki ya tashi ya bar min aji kafin na canja ra'ayi."
Sandra ta juya ta ce, "Tashi mu tafi. Tashi mu tafi." Ezekiel ya kifta wa ido, ya tashi a hankali, ya biyo ta.
A ƙarshen mako, Miss Tina ta je kasuwa ta sayi kayan abinci. Sai ta ji an kira ta, "Teacher Tina!" Ta juya. Wata mata da ke zaune a bayan buhun shinkafa tana yi mata hannu. "Barka da rana, teacher. Ni ce mahaifiyar Sandra. Don Allah zo ki sayi shinkafa a nan." Miss Tina ta yi murmushi na ladabi ta matso. "Barka da rana, ma. Kuma yaya ‘yata take yi a aji? Ina fatan ba ta baki matsala." Miss Tina ta sauke numfashi ta ce, "Madam, gaskiya Sandra tana rashin da'a. Idan na bata aiki, sai ta ce lambobi suna rarrafe a takarda. Ta iya rubutu, tana gajiyar da ni. Kin san ni malama ce mai kyau, ina son ɗalibaina, amma a gaskiya ba na ganin za ta iya jurewa a wannan ajin. Wataƙila ta koma kindergarten." "A, Teacher Tina, har haka?" "Eh, madam, har haka. Kuma ina ganin tana yi da gangan. Shawarata, idan za ki karɓa, ki kai ta deliverance ko addu'a. Akwai wani abu. Yara ba sa yin haka sai akwai wani spirit a baya." Mahaifiyan Sandra ta yi shiru na dogon lokaci. Daga ƙarshe ta ce a hankali, "To, na gode ma, zan yi." Da yamma a gida, mahaifiyan Sandra ta kira ta cikin ɗaki. "Sandra, wacce irin yarinya ce ke? Kina kawo min kunya. Na cire ki daga wata makaranta na kawo ki nan. Me yasa ba za ki iya hali ba? Me yasa ba za ki yi ƙoƙari ba?" "Mama, amma ina ƙoƙari." "Yi shiru. Ina ganin ke mai ya ce, bayan duk abin da na yi miki. Ki duba waccan malamar kirki. Kowa yana ba da rahoto mai kyau a kanta. Ke kin shiga ajinta, kin riga kin sa mata ciwon kai. Wacce irin yarinya ce ke?"
Kada ki damu, zan kai ki deliverance. Wannan aljanin da yake cikin jikinki da yake gaya miki lambobi suna rarrafe zai fita. Washe gari, ta kai Sandra wajen wani malami. Mutumin ya yi murmushi ya ce, "A'a, wannan ba babbar matsala ba ce." Ya fito da kwalabe 12 na man zaitun. Dole ta sha duka 12. Idan ta gama, aljanin zai fita. Idan bata gama ba, to sai dai. Mahaifiyar Sandra ta biya kuɗi ta ɗauki kwalaben zuwa gida. A wannan dare, ta tilasta wa yarinyar shan kwalba ɗaya, biyu. Da ta kai ta uku, cikinta ya fara murdawa. Da ta kai ta shida, jikinta ya fara zufa. Cikin kwana 2, ta gama duk 12. Da ta koma makaranta, ba ita bace kamar da. Fuskarta ta yi fari, a cikin aji tana yawan gudu zuwa bandaki, tana amai, tana gudawa. A ƙarshe, makaranta ta ce a mayar da ita gida, iyayenta su kula da ita. Game da Ezekiel kuwa, Miss Tina ta ƙara tsananta masa, shi ma ya fara daina ƙoƙari. Wata safiya ta ba sa aikin yi, saboda bai fahimci umarni ba, sai ya fara zana a hankali a takardarsa. Tina ta gani, ta ƙwace takardar tana ihu. "Menene wannan shirme?" Ezekiel ya miƙa hannu yana ƙoƙarin karɓar zaninsa. "Mayar min, mayar min!" Ajin ya kalle shi cikin mamaki, bai taɓa yin ihu ba a baya. Fuskar Miss Tina ta canza. "Na sani, na san akwai wani abu ba daidai ba a kanka. Fita daga ajina, je ɗakin malamai yanzu." Ya tafi ɗakin malamai.
Wasu malamai suka tsawata masa saboda rashin da'a. Daga nan suka bashi adda da suka ce ya je ya yanke ciyawa a matsayin hukunci. Ya yanke, ya yanke a ƙarƙashin rana mai zafi. Zufa na sauka daga fuskarsa. Hawaye suna garayawa da kura. Kananan hannayensa suna rawa. Baya jin daɗin makaranta kuma. A gida, da lokacin komawa makaranta ya yi, kawunsa ya kira shi da alaman hannu. "Shirya, lokaci ya yi." Ezekiel ya girgiza kai. Tsohon mutumin ya yi alamar tambaya. "Me ya faru?" "Waccan malama tana da mugunta. Tana hukunta ni kan abubuwan da ban fahimta ba. Ba na son komawa, babu wanda yake sona. Kowa yana ƙina." Kawunsa ya zauna yana kallon hannayen ɗan uwansa suna motsi cikin alaman hannu. A ranar Juma'a, Miss Tina ta mika rahoton ƙarshen zangon karatu. Da safiyar Litinin ta samu kira daga mai makaranta. "Miss Tina, don Allah ki zo ofis yau, muna son ganinki." "Eh, sir," ta amsa cikin natsuwa. "Mun duba rahotonki, kin kawo manyan damuwa. Muna son mu fahimci su sosai. Me ke faruwa a ajinki?" Tina ta bayyana komai dalla-dalla. A ƙarshe ta ce, "Ba na cewa a kore su, amma don Allah ba zan iya ci gaba da su a ajina ba zangon gaba."
Washe gari, makaranta ta kira mahaifiyar Sandra.
Gaya mata dalilin da ya sa ya dace a mayar da 'yarta kindergarten don amfaninta. Ba ta da zaɓi, sai ta amince. A wancan makon, makaranta ta kira kawun Ezekiel. Ya ce a fili, "Dan uwana ba zai koma wannan makaranta ba." Kuma nan labari ya tsaya. Ƙarshen zangon, yaran biyu ba sa cikin ajin Tina. Wata guda bayan haka, Tina ta yi aure. Hotunan aurenta sun cika WhatsApp group na malamai. Da ta dawo makaranta bayan hutu, malamai suka tarbe ta cikin murna. "Ah, kina haske sosai, Miss Tina, aure ya yi kyau." Wani ya yi dariya ya ce, "Ko saboda aure ne, ko saboda Ezekiel da Sandra ba sa ajinki?" Tina ta yi dariya mai kaifi ta ce, "Dan Allah, babu wani bad energy. Na kawar da duk wani bad energy daga rayuwata da sunan Yesu. Gaskiya na yi farin ciki sun fita daga ajina. Irin yaran nan suna iya tsotse ruhinki." Wata malama ta daga gira ta ce, "Me zai faru idan Allah ya baki yaro irin haka?" Tina ta ce da sauri, "Na ƙi. Allah ya kiyaye, ba zan taba samun yaro irin haka ba. Idan wani abu irin haka ya zo kusa da ni, da na fi so ka dan haifi yaro. Gaskiya ba zan riƙe yaro irin haka ba. Zan jefa shi." Ɗakin ya yi shiru. Ba wanda ya amsa. Amma kalamanta sun ratsiya a sararin ɗakin.
Bayan wasu watanni, Miss Tina ta samu ciki. Wata dare ta yi mafarki. Ta tsinci kanta a wani asibiti mai haske sosai. Tana sanye da kayan marasa lafiya. Tana kwance a kan farin gadon asibiti. Hasken da ke sama ya yi tsananin haske har yana kusan cutar da idanunta. Sai wata jinya ta shigo, tana riƙe da wani abu a lulluɓe. Ta ajiye shi a hannun Tina. Tina ta yi murmushi cikin rauni ta buɗe zanin. Abin da ta gani ba jariri ba ne. Wani dutse ne sanyi, mai santsi, marar rai, amma an siffanta shi kamar jariri. Ta yi ihu ta zubar da shi. "Me yasa za ku bani wannan?" Idanunta sun cika da tsoro. Jinya ta ce, "Wannan ma jariri ne. Kina jefar da 'ya'yan wasu da kalamanki. Yanzu kin girba abin da kika furta." "A'a, ban nufa ba." "Kin nufa. Kin ce idan kika samu yaro mai buƙata ta musamman za ki jefar da shi." Jinya ta mato kusa da ita. "Kina koyarwa, amma baki ya koyo. Kina hukunta abin da baki fahimta ba. Kina sa ran kowane yaro ya tashi da sauri iri ɗaya, alhali wasu suna rarrafe ne a cikin guguwa. Baki taba ɗaukan lokaci ki bincika game da bukatun koyo ba. Wacce irin malama ce ke?" Zuciyar Tina ta fara bugawa da ƙarfi. "Me zan yi?" "Ki gyara kafin ya zama gaskiyarki. Ki koya, ki taimaka, ki canza. Har yanzu kina da lokaci." Jinya ta fara fita daga ɗakin. Tina ta kira ta, amma ta bace. Ta farka cikin zufa, hannayenta na rawa. Ta duba kusa da ita, mijinta yana barci. Ta zauna akan gado tana rawar jiki. Ba tare da magana ba, ta ɗauki wayarta ta tura saƙo zuwa makaranta. "Barka da safiya sir. Ba zan samu damar zuwa makaranta yau ba. Ba na jin daɗi." Ta ajiye wayar, ta zauna a gaban teburinta, ta buɗe laptop ɗinta. A karo na farko, ta rubuta: "Fahimtar dyslexia a cikin yara. Yadda ake tallafawa yara mai su buƙatu na musamman. Kayayyakin ilimi kyauta don special needs." Ta karanta duk safiyar. Ta kalli bidiyo, ta ɗauki bayanai, ta yi kuka a hankali yayin da take karanta labaran wasu malamai da suka taɓa yin kuskure, da baya suka gyara. Da yamma ta shirya ta fita daga gida. Ta fara zuwa gidan Sandra. Mahaifiyar Sandra ta buɗe ƙofa. Tina ta bata haƙuri. Ta ce laifinta ne da bata koyar da kayan da 'yarta ke buƙata ba don ta yi nasara. Ta ce a shirye take ta gyara.
Washe gari, Tina ta kira kawun Ezekiel, ta roki su gana. Ya amince. "Na yi haƙuri sir, ban fahimci yanayin ɗan uwanka ba. Na yi masa hukunci ba tare da sani ba. Don Allah, ka bani dama in gyara. Zan biya kuɗin binciken lafiyarsa." Ta shirya komai a wani asibiti a cikin birni. An kai Ezekiel, an yi masa gwaje-gwaje. Sakamakon ya nuna yana da raunin ji na ɓangare. Yana buƙatar na'urar taimakon ji domin ya iya koyo da kyau. Tina ta biya duk kuɗin. Game da Sandra, an dawo da ita Primary 3 ƙarƙashin kulawar Tina. Amma Tina ta canja salon koyarwa, ta yi amfani da hanyoyi masu sauƙi.
Umarnin da suka fi bayyane, hotuna da kayan gani, ayyuka na hannu. Ta haɗa kai da wasu malamai da suka taɓa fuskantar irin wannan, kuma ya yi aiki. Sandra ta fara inganta da sauri. A tsakiyar zangon ta fara daga hannu a aji. Ta fara yin murmushi sau da yawa. Sauran yara suka daina yi mata ba'a. Abin da take buƙata kawai shine fahimta da wanda yake shirya koya domin ta samu nasara. Kada ka hukunta littafi da murfinsa. Ka ɗauki lokaci ka fahimci abu kafin ka yanke hukunci. A nan ne labarin yau ya kare. Mun gode. Kada ku manta, ku yi subscribe, like da share.